Aure Ibada Ne, littafi na 10. Littafin da ya samu rubutowa daga Maman Usman, wato Hauwa S. Zaria. Alhamdulillah, masha Allah, Allah shine mai kowa mai komai. Ina taya ‘yan uwa musulmai barka da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 10. Littafin da ya samu rubutawa daga Maman Usman, inda zan mu yi amfani da wannan dama wajen isar mata da sakonnin gaisuwanta, inda take cewa ina taya ‘yar uwata Safiya Abdullahi Hukuma samun sauƙi haɗe da dawowa. Ubangiji Allah ya sa kafara ne, Allah kuma ya sa ki fara a sa'a, ya kuma ƙara lafiya, ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, amin. Haka zalika wannan page kuma labarin da za mu shiga a cikin littafi na 10, babi na 1. Wannan ɓangare babi na 1 kacokam sadaukarwa ne a gare ki Hajiya Zaliha Yola, wato maman Ahmad da Faisal. Sai dai mu ce Allah ya raya su bisa sunna, ya sa masu yi wa musulunci hidima ne. Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwarsu da 'ya'yan musulmai baki ɗaya, ya ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, amin ya rabbi. Kuma masoya ku yi haƙuri, don Allah ku yi haƙuri. Jina da kuka yi shiru, hakan ya faru ne sakamakon komawa da na yi bakin aiki. Ke ma Sista Halima Awwal, ina taya ki murnar dawowa, Ubangiji ya sa ki fara a sa'a. Wannan takaitaccen saƙo kenan zuwa ga Halima tare da kuma Hajiya Zaliha Yola, maman Ahmad da Faisal, da kuma Safiya Abdullahi Hukuma. Maman Usman dai ta gaishe ku, tana kuma fatan kairi. Don haka ne kuma nake cewa mu je zuwa cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 10, don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. To alhamdulillah, a littafi na 10 za mu ci gaba, babi na 1, a inda muka kwana littafi na 9. Kin san har yanzu su Hajiya ba su san yadda aka yi yaron ne ya ƙone ba. Gashi su Abba sun zo, kada su yi maganan da zai sa su gane, tsoro na fake. Aisha ta yi shiru, Zahraddeen kallon ta yake, ya ce ki yi magana mana. Ta ce to yanzu bari in je in samu Umma na mata bayani. Yanzu kai yanzu ina zaka? Zan sanar wa su Hajiya ne. To kafin ka fito zan mata bayani. Shikenan, bari na shiga gunsu. Kawai ta je kicin ta ɗauko ruwa da lemo ta da falo. Bayan ta ajiye ta ce Umma. Na'am, menene Aisha? Ina so magana da ke ne. Ni kuma eh ke. Ta faɗa mata duk yanda aka yi, kawai duk a nan duk ɗaya ne ai Umma. Ki magana Aisha, dama Zahraddeen ne ya ce in sanar da ya ce na sanar da ku. Kin shiru, ki ƙarisa mana. Dama wai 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 kuma mai cewa da Allah baya so ku ce mu ce me kenan kina magana haka? Ba kin san ba su san komai kan konewar yaransa ba ne. Salati Umma ta yi tare da cewar yanzu ɓoye musu kuka yi lallai Aisha. Sallamar su Abba ne da Hajiya katse su. Zaharaddin ya je suka yi musabaha da abban sa. Bayan sun gaisa ne tare da ya musu Allah ya kyauta. Umma ta ɗauki yaron nan, kallon yadda yaron nan aka toya masa jiki ne zuciyarta ta ji babu daɗi. Abba da ke gefe kallo ɗaya da ya ma yaron nan to bai ƙara na biyu ba, saboda yadda ya jiran shi ya mugun ɓaci. Zainab da ba a sanar da ita ba fitowa ta yi sanye da hijabi, suka gaisa ta koma ɗakinta. Ba su jima ba sosai suka yi sallama tare da fatan samun sauƙi. Hajiya da Abba suka raka su bakin mota, sai da suka tafi suka koma ciki. Bayan sati 2 da faruwar waɗannan abubuwa, Aisha ta fara amai da zazzaɓi ba kaɗan ba, jikinta har rawa yake, ko sallar asuba ba ai ba. Zaharaddin ya tafi da ita asibiti, da yake private hospital ne. Suna zuwa aka yi abin da za a yi, aka faɗa ma doctor. Da ya zo duba ta, tambayoyi da ya mata ta bashi amsa, sannan ya amshi fitsarinta ya gwada. Ya zo Zaharaddin ya zo masa da good news. Zaharaddin kamar bai taɓa samun wani ɗa a duniya ba, tsalle ta murna da rungume Aisha duk da cewa akwai ruwa a jikinta. Ya ɗauki waya ya kira maman Aisha ya sanar da ita da asibitin da suke. Allah ya ƙara sauƙi, tare da cewar tana zuwa. Zaharaddin ya sanarwa Hajiya asibiti ba tare da wani abu ba, ba ta da lafiya, doctor ya ce ciki ne da ita. Murna Hajiya ta ce a to tana zuwa. Miƙewa ta ta ɗauki hijabi ta je bakin ƙofa, Akbar ya sa kuka zai bi ta, ganin haka ne yasa ta ɗauke shi ta kai shi gun Zainab haɗe da sanar mata Aisha na asibiti ba lafiya. To Allah ya sauwaƙe, amin, Hajiya ta ce ta fita. Tana isa asibiti Umman Aisha ita ma ta iso, haɗuwa suka yi suka ƙarisa ciki. Zaharaddin na ganin su ya duka an sauka daga kan gadon ya je gefe ya zauna. Maman Aisha da take Riƙe da hannunta. Bayan sun gaisa ne a ladabce ta yi masa sannu da mai jiki. Aisha na bacci. Dukkansu ba su tafi gida ba sai da yamma. Umman Aisha ta koma gida, ita kuma Hajiya sai da su Abba suka zo suka ta koma tare. Bayan sun koma aka turo Amatullah ta kwana da Aisha. Kafin Amatullah ta iso, Zaharaddin ya je ya siyo musu abinci a restaurant haɗe da yogurt da dai duk abin da ya kamata da drip da aka sa mata. Kuma yana karewa hannun ya zare mata alluran, sannan ya ɗago ta ya riƙa bata kuskure bakin ta yayi inda ya duk abin da zai. Amatullah ta zo, Zaharaddin bai tafi ba, zama sai suka yi ta hira har 11. Ganin haka ne sa ta ce cewa ya ka tashi ka je gida, dare yayi, zan tafi amma sai an jima. Ba su ankara ba suka ci gaba da hira. Ƙarfe 2:30 ta sake magana, ya yi dare fa yayi. Bai yi motsi ba sai kawai ƙarfe, wayo Allah, 12:30 ya ce zai tafi. Har ƙarfe 1 ya ɗauki kin motarsa suka yi sallama da Aisha tare da ya mata kiss ya tafi. Tsaki Amatullah ta yi ta yi ko kallo ba su ishe ta ba. Kafin ya isa gida Zainab ta ci bacci ita dai gaba ɗaya. Yana zuwa tuɓe ya wanka inda ya je abin da zai yi dama a masallacin asibitin bai da ba sai da ya komai. Kafin ya dawo gida inda duk abin da yake buƙata an gama komai. Da daddare har Zainab ta kwanta, Zaharaddin ya tada ita, ta miƙe tare da tambayar lafiya. Ki fito falo za mu yi magana. Kawai ta miƙe ta fito. Tana yana gaba tana biye da shi suka zauna. Bayan an dawo ita ma Aisha ta zauna gefe, shi ma zauna tsakiyar su, sannan ya ce Zainab, ta ce na'am. Ba komai ne yasa na ce ki fito mu yi magana ba, saboda wani abu ne da ya same ta, ba ta da lafiya. Shine ban sani ko dai akwai abin da kuka kulla ba ne wanda yasa ba za a sanar da ni ba. Ki yi haƙuri, ba neman masifa nake ba, ina jin ka. Dama kan maganar girki ne, tunda har abin ya kasance haka yanzu tana da ciki kuma tana buƙatar hutu. Kin ga aikin wahala bai kamace ta ba. Daga yau ke za ki riƙa girki zuwa wani lokaci ta warware. Ciki, ciki fa kace? Ƙwarai kuwa ciki. Ni ba ciki ne da ni ba? Ai na ga cikin naki ya riga girma, kuma nata yaro ne, kamata ya bashi kyakkyawar kulawa saboda kada wani abu ya same shi. Haka ne, dama mancewa ne tunda a yau ne aka fara yi maka ciki a gida, ko da yake ba laifinka ba ne, matar so ce. Zainab ne kike faɗa wa maganar banza? Kai haƙuri, ba maganar banza na faɗi ba, kawai dai ina ganin dai yanayin ne, sai dai in ce Allah ya inganta. Ta tashi ta yi ɗaki, Zaharaddin ya miƙe suka yi ɗakin Aisha. Zainab na shiga ta yi kama kuka har ta gaji ba mai rarrashinta, da kanta ta haƙura. Tun daga lokacin girkin ɗin da rana da yamma, wanke-wanke da sauransu dai ya dawo kan Zainab. Ita kuwa Aisha tana zaune duk tana zube ne kawai. Hakan bai hana Zainab yin wani abin da ya kamata ba, duk da ita ma yanzu maneji take jikinta saboda hawan da jikinta ya gaba ɗaya tun cikin Abba, amma bai hana ta yi ba. Ita kanta Hajiya ta ga canji wayanda yake kulawa, yanda yake kulawa da Abba yanzu babu wani abubuwa. Lokacin da ya kasance daga madaransa ya ƙare, Hajiya za ta yi ta fama da shi yake siya ba kaɗan ba. Abubuwan da yake masa yanzu duk dai ya ragu. Ba ta tunanin komai a zuciyarta saboda kawai ɗaukar yanayin kasuwa ne, shi yasa wani lokaci in bai siya ba ma za ta sa su Shamsuddin su siyo. Zaharaddin ranar girkin Zainab sai dai ya raba dare da a ɗakin Aisha kafin ya dawo wurinta. Abin na damunta tun da doctor ya ce Aisha ta fara zuwa awo a asibiti, rana ɗaya yake fitowa kawai za su tafi, amma Zaharaddin baya tsayawa jiran Zainab, sai dai ya ɗauki Aisha ya tafi. Idan Zainab ta yi magana sai ya ce mantawa. Hakan yasa yanzu idan ba shi ne ya ce ta shirya a kai ya kai ta ba, ba ta masa magana, sai dai bayan ya tafi kasuwa ta je kawai ta tare na ta je ta dawo. Duk da haka ba ta bari Hajiya ta san halin da ake ciki. Da yake yau ta tashi babu, ba ta jin daɗi, ko girki ba ta yi ba, tana kwance ɗaki har Zaharaddin ya dawo kicin zai ɗaukan abinci ya ga babu komai. Ga Aisha ta ce masa tun safe bata ci abinci ba saboda Zainab bata bata ba. Cikin ɗakin Zainab ya shiga ya ganta a duke gefen gado tana sunkuye. Me yasa baki abinci ba, zaki bar matata da yunwa? Ta ce ban da lafiya ne. Ƙarya kike munafuka, saboda baƙin ciki wato kina son yunwa ya kashe ta da abin da ke cikin ta. To Allah ta Allah ba taki ba, yanzu zan tafi na siya mata, ba shikenan ba. A fusace ya fita ya je restaurant ya kawo abu. Zainab yana fita ta fara kuka da ƙoƙarin miƙewa ta kasa, duk ƙafafunta da suka riƙe haka ta kasance gefen gado cikin wani irin yanayi. Yana Faɗa mata ta je ta yi wanka, ta yi sallah, ta zo inda ta sha ruwan Lipton, ta kasa saboda bakinta ba da baya mata daɗi. Tana cikin haka bacci ya ɗauke ta. Misalin 12 wani sabon ciwo ya tashi, ba ji ba gani. Tun Zainab tun tana dauriya har ya kai ta ta kasa. Gaban miro ta je, ganin Asabar ne zai yi wani irin yanayi, ta sa kuka. Lallaba ta yi ta ɗauki wayarta, nan ban Zaharaddin ta kira, ya fi miss call 10 bai ɗauka ba. Hakan ya sa kawai gaba ɗaya da ta dame shi sai dai sa wayan a silent ɗin. Ganin hakan ne kawai ta kwaɗawa Hajiya kira. A birkice ta shigo ɗakin, bacci take tunani ko mafarki ne, ta ji an sake ihu ya sa ta fito daga wurin. Kawai ta ga su ya Shamsuddin, su kuma duk sun tashi saboda ihun da suka ji, amma Zaharaddin da Aisha lokacin ma suka ƙara lafewa jikin juna. Tare suka iso gun Hajiya da su ya kai, har ma da Abba sai da ya fito. Ganin Zainab ne sa Salati a ruɗe sai su kama ta, duk cikin su babu wanda ya sa hannu. Hajiya ne kawai ta kinkime ta zuwa cikin ɗaki. Duk hayaniyar da ake yi bai sa Zaharaddin da Aisha sun fito ba, kawai ƙyale Zainab suka ta je ta tokare musu ƙofar da ƙarfi ta buɗe. Dama dama baki suka saba tura kawai ta soyayya suke gana ganin ƙofa a buɗe ne suka kauce. Ganin kuwa har da Abba ne, a gigice ya tashi da sauri ya ɗauki riga ya sa ya fito. Ita ma Aisha zani ta ɗaura tare da hijabi. Zaharaddin yana fitowa Hajiya ta ɗaga hannu za ta ɗauke shi da mari, shi ka wani abu sai da ta masa mari biyu. Hajiya kuma suka kama Zaharaddin a ƙasa zuwa asibiti. Ce to duk yanda za a yi ka kama hanya har asibiti ka biyo mu da ƙafa. Haka ya kasance, Shamsuddin yana tuƙi, ko minti 10 ba su yi ba suka isa asibiti. Gaba ɗaya dai haihuwa ce inda ta kasance ta haifi baby girl. Hajiya murna ta yi sosai. Zaharaddin ma dai babu laifi ya iso kam, ya ji daɗi a zuciyarsa, amma a fuska bai nuna ba. Bayan Zainab ta shirya ne aka bata abin da ya kamata. Ba a fi minti 10 ba sai ga Inna Hulera ta zo. Zainab na ganin innan ta fashe da wani matsanancin kuka ba kaɗan ba. Bayan Hajiya ta fita ne take tambayar ta mai ke damunta, ta ce babu komai. Inna ta ce to ki daina kuka mana, ki yi haƙuri mana, komai zai yi sanyi ai duk abin da ya zafi. Tunda Zaharaddin ya bar asibitin bai da ba sai da yamma. Bayan an ba su sallama ne Hajiya ta kwashi kaya zuwa mota. Inna ta sa hannu ta kamo Zainab tare da miƙa mata hijabi ta sa. Zainab ta gyara tsaf, sannan ta kamo ta ce ka hannunki mu je ko. Babu inda zan je inna. Saboda me kika ce haka Zainab? Ta yi shiru. Zainab ba da ke nake ba ne. Zainab tana kuka ta ce ni babu inda zani. Kanki ɗaya ko Zainab? To idan baki je gidan mijinki ba ina zani? Zaki gidanmu zani mana. Gidanku fa kika ce. Murmushin takaici Hajiya ta, inda suka zo suka yi rarrashi, suka yi rarrashi, sun yi sun yi, Zainab bata ce ƙala ba. Babu irin maganan da basu yi ba, ta ki tankawa. Duk da ran Hajiya ya ɓaci, amma sai ta yi fuska tare da cewa ba wani abu. Yanzu abin da za a yi, in na ɗauke ta ku tafi gida, in ta huce sai ku lallaɓa ta ta da ɗakinta. Na ta ce ni ma kuma ba zan tafi da ita gida ba, dole dai gidan mijinta za ta koma tunda abin ya zama haka, bari in kira mahaifinta. Da aka kira shi a waya aka mishi bayani, ya ce a bata, sai take karɓan wayan. Ita ta ce nan duniya gidansu za ta yi. Ganin haka ne yasa in na kashe wayar ɗin, shi ma kawai da ya ga haka ya ɗauki kin mota ya zo. Zainab yana ta bata baki, amma Zainab ta kafe ta ce nan duniya gidansu za ta yi. Abba ya yi mamakin hakan ɗin. Ganin hakan ne kawai yasa ta fashe da matsanancin kuka, inda Hajiya murmushi kawai ta yi. Abba yana isowa ya ƙariso gunta. Ganin kukan da take ne yasa ya zo kusa da ita ya ce haba Zainab, me haka ne kam? Cikin kuka ta ce Abba kai haƙuri, ba zan koma ba, gida zan tafi. Zainab haba dan Allah, ko dan darajar yaran nan yana da kyau ki koma. Abba ba zan koma ba, ka yi haƙuri kawai. Na yi haƙuri da mai Zainab? Na gaji da auren nan, ba na yi, na gaji. Zainab, idan har ni ne na haife ki to ina mai baki umarni ki koma ɗakin mijinki. Dukawa ta yi har ƙasa ta ce Abba ina roƙonka ne kuma ka yi haƙuri, ba zan taɓa komawa ba, ka yafe mini, wallahi ba zan koma gidan Zaharaddin ba, ko shi kaɗai ya rage namiji a duniya, ba zan koma ba, ka yi haƙuri Abba. Wani irin kuka take yi, jikinta na rawa. Hajiya da take sai jikinta ya sanye sosai. Zuciyarta tana ta tambayar kanta wani irin abu Zaharaddin yawa Zainab haka da har ta ce ba za ta koma ba, ba ta son sa. Kukan da take ne yasa Abba ya sa hannu ya ɗago ta ya rungume ta a jike ce mu tafi gida. Ta ci gaba da kuka, inda ni kuma nake cewa kada ku manta muna nan a cikin littafin Aure Ibada Ne. Aure Ibada Ne, littafi na 10 muke har yanzu, babi na 1. Abba ya ce da Allah ku ɗan ba mu waje za mu gana.
Hajiyan Zaharaddin kenan da Inna Hulera suka fita. Bayan sun fita ne Alhaji Musa ya zauna, ya zaunar da ita a bakin gado, ya zauna a kujera, suka fuskanci juna, ya ce, Zainab. Ta ce, na'am Abba. Ba na so ki ɓoye min komai tsakanin ki da mijinki Zaharaddin. Ba wai dan na ɗauki ‘'yana bashi sai ya kasance na bashi baiwa ba ne, a'a. Cikin kuka ta ce, Abba, babu komai, kawai na gaji da zama da shi ne. Haba Zainab, ruwa baya tsami banza ai. Shiru tai tana hawaye ba tare da ta ce komai ba. Abba, kawai ba na son shi ne. Zainab kenan, na ji daɗin hakan sosai da kika zama mace mai haƙuri da kuma ɓoye sirrin mijinki. Wannan ma kaɗai ya sa ina alfahari da kasancewar ki ‘ya a gare ni. Yanzu kin ga abin da zaki ki yi haƙuri ki koma ɗakin mijinki. Ba zan so a ce na zamo sanadiyar mutuwar auren ‘yata ba matsayina na uba. Ni kaina na san kina zaune a gidan zaman haƙuri ne. Kawai shi ma Zaharaddin albarkacin mahaifinsa yake ce, saboda Alhaji Kailani ɗaukar da nake mishi mutum ne ba kaɗan ba da shi gaba ɗaya, da ba don haka ba ban san me zan ce ba. Mutum ne mai matuƙar mutunci da sanin darajar ɗan adam. Duk zaman da kuke kafin mu auri iyayenku da shi da kike gani ba kaɗan ba ne, zama na amana da yarda muka yi da shi, amini na ne. Don haka ba na buƙatar abin da zai kai haka. Ba na so ki min wani fahimta. Bayan haka kuma ba wai wata manufa ba ne, a'a, sai dai duk wata ƴa mace da kike gani ba ta da inda ya fi dacewa da ita face ɗakin mijinta. Aljannan tana nan a wurin. Na ji Abba. Zainab, da a ce yau Zaharaddin ko da wasa ya buɗi baki ce baya son ki kuma na tabbatar da haka, to idan duk duniya gatan shi ne sai na kashe miki auren tunda baya son ki. Haka zalika kuma in kin ga idan na biye miki muka kashe wannan aure, to fa dole dai wani namijin zaki aura, kuma kin ga ba mu san halin shi ba. Haka ne Abba. To kin ga kenan in har muka yi lura da wannan bayani, bana so yarinya da ke karama da ke a zo ana irga miki aure. Kin ga kenan bai yi daɗi ba. Ita rayuwa da kika ganta ta gaji haka, shi kuma aure karan kanshi aure ibada ne. Dole ne zaki haɗu da abubuwa da dama a ciki. To bana so ki tsallake ki bar yaranki, saboda idon uwa yana da wani irin abu na daban. Don haka nake so ki riƙe yaranki. Jikin Zainab ya sanyi, ta ce, ba damuwa, na haƙuri. Ce Allah ya miki albarka, yadda kika min biyayya ya baki masu yi miki. Saboda ƙiyayyar da kuma wai ƙiyayya da kuma jin magana da kika yi, kika faɗi duk ƙi da kika yi, kika baki faɗi duk wasu abu na sirrin mijinki ba. Idan har bai fi ƙarfin arziki na ba, ni kuma ko me kike buƙata ki faɗa mini, ko menene na miki alƙawari zan miki. Shiru tai tana ƙwalla. Ki magana mana. Shiru tai bata yi magana ba. To kin ga kar ki damu, tunda dai na ga innarki nan za ta raka ki gida, in kuka je ki faɗa mata abubuwan da kike so. To ba damuwa. Ya miƙe tare da cewar zan tafi gida. Kin ga na dawo kasuwa ne dama ban huta ba. Hawaye kawai take. Abba ya share hawayen tare da cewar kar ki damu ƴata, Allah ya miki albarka. Ya fice. Yana fita suka haɗu da Hajiya. Inna ta ce ta tare shi, ya dai Alhaji? Ku je ku ɗauke ta ku tafi gida, amma kada ki zauna, ki kai ta gida. Murmushi kawai inna ta koma ta je. Zainab ta fito suka shiga mota, Hajiya take tuƙa su suka yi gida. Zaharaddin ba kasafai shi ma yake zuwa asibiti ba, balle ransa ya zo ya ɓaci ko kuma su sa ran zai zo ya ɗauke su. Shi yasa Hajiya ta yi amfani da motarta. Suna isa gida, na da Zainab suka yi ɗakin Hajiya da suka yi ɗakin Hajiya. Aisha ta shige ta yi wa Zainab barka, babu yabo ba fallasa ta amsa, ta miƙa mata bebi. Bata jima ba ta fita. Bayan ta fita ne Inna take tambayar Zainab. Babu abin da Zainab ta ɓoye wa Inna, komai ta faɗa wa Inna har ma da kukanta. Haƙuri Inna ta bata, sannan ta tafi gida saboda Abba ya ce kar ta daɗe. Da yamma da Zaharaddin ya dawo, Hajiya da kanta ta zo ta kira shi har ɓangaren shi. Ta zo ya zo ɓangaren ta, a ladabce ya gaishe ta, sannan suka zauna, ya naɗe ƙafafuwa. Sai Hajiya gane, Zaharaddin, saboda Allah abin da kake yi ka kyauta kenan? Cikin taushin murya ce, Hajiya, me kuma ya faru? Abin da kake wa Zainab kayi kenan? Wani abu ne na yi mata? Zaharaddin bata ce ba, alamu ya nuna. Wani irin halin mu ne, wani irin hali kake ne haka? Hajiya, maganar nan rashin zuwa asibitin da ban yi ba ne. Wani irin yanayi ne da zai hana ka zuwa asibiti? Aihuwa fa sukutum aka yi maka, Zaharaddin. Lokacin da Zainab ta ce ba za ta dawo gidan nan ba, ba ta son ka, ban ga laifinta ba, saboda duk macen da take jin daɗi a gun mijinta ba za ta guje shi ba. Amma babu laifi, kai babu abin da nake wa Zainab na kuntatawa, ko cikin dare da take duk abin da take, duk ihun da take, Hajiya, na rantse da Allah ban ji ba. Zaharaddin kenan. Kenan zaka ce baka ji ba har ni da nake magana.
Ni ma da nake nan sama na ji, balle kai da kake wuri ɗaya da ita. Na yarda. Allah yana gani ai. Allah ya bi mata haƙƙinta. Shawari ɗaya kuma da zan baka, sai ka kiyaye. Ba damuwa, zan kiyaye Hajiya. Zainab ɗin na ina? Ban sani ba. Ni dai na san tsakanina da Zainab babu wata matsala. Na sha faɗa musu idan na yi musu wani abu, abin da bai musu ba, su sanar da ni na gyara, saboda gaba gaba ake duba. Me amfanin ta je asibiti tana faɗa saboda Allah. Zaharaddin, ka ji tsoron Allah. Kai ba yaro ba ne, tunda a halin yanzu ka tara iyali, kai babba ne. Ina so ka sani ba ta niyyar bin mu ta da gidan nan ba, da ƙyar Alhaji Musa ya sa baki ta haƙura ta dawo. Hajiya, to me yasa da take kuka ba ku tambaye ta dalilin kuka ba? Babu tambayar da mu mata ba, ta ki faɗa mana. Ina zargin kawai ta faɗa wa Alhaji Musa ne. Zaharan, duk abin da kake yi, ka yi tsakaninka da Allah. Ka sa tsoron Allah tsakanin matanka, ka yi adalci. Idan ni ban ganka ba ko mu ba mu ganka ba, Allah na ganinka. Kaga kenan ko me ka samu yana ganinka. Kuma a halin yanzu ya fara nuna maka tukuici tunda ya baka ya mace. Kaga duk abin da kai ma ‘yar wani na rashin kyautatawa, matarka za ka gani akan ‘yarka. Ko baka san da haka ba? Na sani, zan kiyaye kuma. Ya miƙe zai fita, Akbar da ke kwance miƙa masa hannu ya riƙe rigar shi. Abba, abba na, ya aka yi ne? Ka ɗauke shi. Bari na dawo tukunna. Shi kenan. Shi ma ka manta da shi ba? Yana ficewa Abba ya sa ihu yana bin babansa da ido. Ɗakin Zainab Zaharaddin ya shiga, tana nan bakin gado riƙe da bebi. Ganin Zaharaddin ya shigo ne ta ce, sannu da shigowa. Ke ma sannu. Ciwo nake da kake ce mini sannu? Sannu ɗin ma da na faɗa ya zama laifi ne? Ke kika sani. Yar neman rigima kawai. Ke kullum a ce kuka, ba za ki dawo yanzu ba, me yasa kika dawo to? Ban sani ba, kada Allah ya sa ki sani. Banziya mara zuciya. Ni ba ni ba ne banza, sai dai in kai ne banza. Ni kenan? To ka fi kowa sani ai. Na rantse da Allah in kika kuskure kika zagen kuma sai na zubar miki da haƙora. Kai ka sani, dama tun ba yau ba na riga na san halinka, kai mugu ne azzalumi wanda a ranar lahira zai tashi da rabin jiki shanyayye. Kaga kenan duk abin da kai, ina mai tabbatar maka da cewa duk zaluncin da ka mini ba zan yafe ba. Allah zai saka mini. Zainab kenan. A rayuwa ni ban san ma ya aka yi ma hakan ya kasance ba. To me ma mutum yayi? Ko me mutum yayi dama sai an yafe ne? To ko an yafe ko ba a yafe ba, babu wani ko ɗaya daga ciki da zai dame ni. Da ki yafe da kar ki yafe duk ɗaya. Dama na san za ka faɗi haka ai. Kuma ba zai bani mamaki ba, saboda jahilci ya riga ya maka katutu a rayuwarka, ba za ka taɓa ganewa ba, ballantana har ka fahimci hanyar gaskiya ka yi adalci tsakanin matanka. Ki riƙa sanin abin da za ki faɗa, rashin mutuncinki kuma ki riƙa sanin da wa za ki ya tsaya hakan ɗin. Allah sarki. Dole za ka ce haka tunda yanzu kam na taɓo matar sau ɗinka, dole za ka yi haka. To ai ga ka a tsaye a gabana, ko ita ce a tsaye a gabana zan faɗa mata. Ashe kuwa kina da aiki. Ba don kai na dawo gidan nan ba sai don darajan Abba da kuma Abba na. Ke kika sani. Wawuya kawai. To ni na ƙara gaya ma, ni ba wawuya ba ce. Ina ga kai ne dai wawa mara jin maganar iyayensa, banza kawai. Kafin ta ƙarisa ya make bakinta, kuka ta ci gaba dai tare da faɗan baƙaƙen maganganun da duk suka zo bakinta ba ta faɗi ba. Dariya ne ya kama shi yadda take magana. Tun daga ranar bai sake shiga ɗakinta ba. Aisha tana shiga suna gaisawa da safe. Haka zalika ta yamma ma haka ya kasance. Duk wani abun da ta san mai jego za ta buƙata, Hajiya tana yi mata komai, innanta ma haka, bayan suna kula da ita komai da komai. Kwana 3 ya rage suna, lokacin Hajiya na ɗakin Zainab. Kamar daga sama Zaharaddin ya shiga. Bayan sun gaisa ne Hajiya ta ce, yau dai saura kwana 3 suna, me aka shirya?
Wani irin suna kuma? Wai suna? Oh, wani suna kake tambaya? Wani suna za a sa? Gaskiya babu wani sunan da za a yi don ba ni da kuɗi. Zaharaddin kenan. Wani irin magana ne wannan? Suna na farko ba a yi ba, na biyu ma kuma a ce ba za a yi ba. Shiru ya bai tanka ba. Wani irin yaro ne kai hakan ɗin? Wani iri kake so ka zama saboda Allah? Kana so ka gama da duniya lafiya kuwa? Ni fa ba maganar nan da na yi ba kenan. Duk kuɗina da suke hannuna na riga na siya kaya da su, kuma yanzu babu kasuwa kamar da. Dan Allah ai haƙuri kawai. Kamar ƙarya nake yi, ki tambayi Abba mana ki gani. Zaharaddin kenan. Ni na riga na faɗa maka babu fashi, suna sai an yi shi. Ko da babu yawa ne, ka je ka abin da zaka bata yanzu. Hajiya, ba ni da kuɗi, ta yi haƙuri kawai, wani karon za a yi, amma ban da wannan. Zaharaddin na ƙarisa magana ya tashi bar ɗakin ɗin. Lallai kam Zaharaddin, Allah ya shirye ka. Mikiya ta yi ta fita daga ɗakin. Da rana da inna ta zo take tambayar Zainab maganar suna, ya ce ba zai yi suna ba saboda bai da kuɗi. Bai da kuɗi kuma haka da ya ce. Hajiya ta sani. Eh, ta sani. Da ta masa magana ko sauraron ta bai ba. Fita harkansa kawai ta yi da renin hankali. Suna kuma suna babu fashi. To ni zan tafi tun da abin ya zama haka, yanzu me kike buƙata? Zainab ta lissafa mata abin da take buƙata. Kai tsaye shagon Alhaji Musa aka je aka haɗo mata duk abin da ya kamata, shadda, leshi, material, atamfa, duk wani abin da ake buƙata sai da aka yi komai. Ganin kayan da Zainab ta yi aka kane, ta yi murna sosai har da kuka. Na ta kwashe kayan nan da za ta tafi gida ta biya ta kai wa tela. Abba ya ce Hajiya ta tambayi Zainab wani suna take so. Hajiya ta tambaye ta sunan innanta take so. Daga nan kuma Hajiya ta kwashe yadda suka yi da Zaharaddin ta faɗa, bai ce komai bai jinjina kawai. Gobe suna ne, wani abin da ake buƙata. Abba ya baiwa Hajiya kuɗi ta yi ma Zainab. Zaharaddin ya saya wa Aisha ɗinkuna, inda ya kasance ya mata galila kala bibbiyu da duk wani abin da ya kamata, ya ce ta sa ranar suna. Suna zaune mai jego an sha kyau, dangin uwa uba duk suka zo, gida ya cika makil, inda har da akwati na takwaranta. Ganin yadda gida ya cika ya sa Aisha mamaki. Alhamdulillah. Takaitacce kenan daga cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 10, inda na kawo ƙarshen babi na ɗaya a nan, sai dai mu je zuwa a babi na biyu cikin littafi na 10 ɗin. Gida dai ya cika ba kaɗan ba, mamaki ta yi. Haka ta kasance tana ta wani irin yanayi, tana yi ma Zaharaddin kuka wai cikinta na ciwo. Lafiya a hankali ya tashi, ya rasa yadda zai sa kansa, kusan bacci ma ya kasa yi, a cinyarsa ta kenan ya jinginu da bango. Da safe ne ya ɗauke ta suka yi asibiti, doctor suka yi bayani, suna kwana wani irin yanayi, ce su je a yi scanning. Fita suka yi zuwa gun scanning, da suka fita ya nuna kalau, kuma yan biyu ne a cikinta, duka maza ne. Murna a gun Zaharaddin kamar zai goya Aisha yake ji. Suna barin asibiti, ATM ya biya ya cire kuɗi, suka yi supermarket ya mata sayayyan komai na kayan boys. Ya yi abubuwa kamar mahaukaci har da kayan wasan yara, inda ya je mota gaba ɗaya ya shaƙe. Bayan sun dawo suka tafi, Zaharaddin ya kwashe kaya. Zainab na kicin tana kallon su, duk ta ji abin da suke, ta ji ciwo dai, amma sai ta yi tamkar bata gansu ba. Daga lokacin wani sabon shagwaba Aisha take yi, haka ta ci gaba da yin abin da ya kamata, ba yabo ba fallasa. Haka ya kasance daga bata ɓata lokaci ba, ita kuma tana da abin da za ta yi. Bayan kwanaki, cikin dare Aisha ta ji wani irin yanayi kamar an matsile ta, a gigice ta tashi da ihu. Zaharaddin da ke kwance ya tashi ya farka. Ganin yadda take ne bai tsaya faɗa wa kowa bai ɗauke ta yi asibiti da ita. Tunda Zaharaddin ya kai ta aka bata ganin lebo ne, ganin haihuwa ne kawai. Bata haihu ba sai da safe, inda ta samu baby girl. Nurse ɗin nan suka amshe ta, ɗaya daga cikinsu ta fito da murna. Zaharaddin yana gani ya miƙe ya zo inda take ta tambayar lafiya, ta ce congrats, ta san an samu baby girl. Ai kamar menene ya koma ciki. To fa Aisha, kwalelenki, babu wani batun tagwaye, ƙarya aka miki a scanning ɗin nan. Godiya da jinjina tare da jinjinan ban girma a gare ku masoya. Allah ya bar ƙauna da zumunci. Amin summa amin. Wannan kenan, mu je zuwa a cikin littafi na 10, babi na biyu. Zaharaddin ya ce zan iya ganin ta? Bismillah mana. Tana gaba yana biye da ita, suna shiga. Aisha na kwance akan bishit, baby kuma tana kwance a gefe. Zaharaddin ya shigo, Aisha ta fashe da kuka, da sauri ya ƙarisa gun ta ya rungume ta. Lafiya, wani abu ne ya same ki? Kawai ta kaɗa masa kai ta nuna masa bebin da ke kwance gefen ta. Mutuwa ta yi koya? A'a, kawai dai baby girl aka samu. To menene da kuma ba a samu gaba ɗaya ba? Bana buƙata, kar ki ƙara haka. Kin mance haihuwa fa kika kina kuka, wani ya zo ya same ki a haka kawai.
Hannu yasa yana share mata hawaye yana kallon ta. Aisha ta yunkura za ta miƙe da ajiye bebe a gefen gado. Ya akai? Ya ɗago ta ta zauna. Bayan ta zauna, da yake ɗakin ɗin akwai haske, ya ɗauko bebin sannan ya dawo gun Aisha. Rungumar ta yi, suka ɗauki hoto shi da Aisha da bebin nasu a rungume a jikinsu. Shigowar nurse ne ta katse su. Ganin abin da suke, ita kanta sai da suka bata sha'awa, sannan ta ce, "To idan kun gama sai za ku iya tafiya tun da lafiyan ta ƙalau." To mun gode sosai. Babu wani damuwa, ni ma na gode. Hakan ɗin kawai hijab ta ya ɗauko sa mata, ɗauki jakar, sannan suka zo da ɗauki bebi a gabar mota, ya zaunar da ita, ya ɗora mata bebi. Haka suka wuce zuwa gida. Yake driving, Zaharaddin yana ɗauke da bebi suka shiga gida. Bayan sun shiga ne ya kwantar da bebi, ita ma ta kwanta, sannan ya ce, "To me kike buƙata?" Ruwan zafi. Me zaki da shi? Wanka. To shikenan. Ya shiga kicin ya kunna gas inda ya mata komai ya dawo. Ganin Zaharaddin wani irin yanayi a kicin ne ta ce, "Lafiya?" Ruwa na zo ɗora. Me za ka yi da ruwa kuma? Aisha ne take buƙata, shine ba za ta iya fitowa ta ɗora ba. A'a, ta haihu ne, shi yasa na ce ta huta, bari in ɗora mata. Haihuwa ta yi fa Zaharaddin ka ce? Haihuwa wasa ne da za ta haihu babu wanda ya ji? Hakan dai za ki ce kin ɗauka dama ita ma irin ki ne wadda kowa sai ya san za ki haihu, dukkin bikin tare mutane hankali ki tare jama'a. Ai kuwa abin har ma da gori ne, abin ban sani ba. Na yi ɗin ma raguwar banza kawai. Ni ne fa Zaharaddin. To da kuma ke ce sai me? Zaharaddin kenan. Daɗin abin dai ba ni na ɗora wa kaina ba, Allah ne ya ɗora mini, haka yake ikon shi. Amma dai shi kenan, rashin ilimi yana damun ka ba kaɗan ba. Uban waye mara ilimi? Kai ne mara ilimi. Hannu ya ɗaga zai mare ta. Idan ka kuskura ka taɓa ni ko ka ga ruwan zafin nan, wallahi sai na ƙona ka da shi. Mugu azzalumi kawai. To muguwa yar baƙin ciki. To ni ma ba zan taɓa kin ba bare ki ƙona ni. Oho dai, na yi niyyar ɗora mata ruwan, amma kuma tun da haka ne ya zama rashin mutunci, cokali ba zan ɗauka ba. Sai me? Dama waye ya gayyace ki gun? Zainab kuwa ta koma ɗaki ta yi zafiyarta. Haka ta yi ɗakin Hajiya. Zaharaddin ya ƙi kaucewa daga gun. Tana shiga lokacin Hajiya na zaune kan sallaya tana lazumi, ta duka gaban Hajiya ta jira sai da ta shafa. Zainab ne ita ma ta shafa, ta ce, "Kin shigo Hajiya, ina kwana?" Lafiya lauya, kwanan yara? Yanzu abin da Zaharaddin yayi wai ya kyauta kenan Hajiya? Zainab tana magana tana ƙwalla ba kaɗan ba. Lafiya, wani abin ne ya faru? Aisha ta haihu, amma babu wanda ya faɗa wa a gidan nan. Haihuwa? Wani irin haihuwa kuma Zainab? Hajiya, na je ne na sa na haɗa wa yarinyar nan Islaha ruwan wanka, shine na gan shi yana shigowa ruwan zafi wai zai haɗa. Miƙewa Hajiya ta ce, "Zo mu je." Hajiya na gaba, Zainab na biye da ita zuwa ɗakin Aisha. Suka ga zaune riƙe da bebi a hannunta. Ganin Hajiya ne yasa ta ce, "Sannu da shigowa. Ashe da gaske kin haihu? Cikin dare ne na ji, shine muka tafi asibiti. To amma saboda Allah kun kyauta kenan? Ba za ki faɗa wa Zainab ba saboda ita kishiyarki ne ko kuma me? In ma haka ne, in kin ɗauke ta haka, to ni ki me yasa ba za ki faɗa min ba? Duk abin da kike mana ko ke kike sa Zahraddin yake mana na rashin biyayya a ɗakin a gidan nan ko saboda mu mun kasance maƙiyanki ko? To shikenan, tunda haka kika zaɓa, ina so ki sani ba za ki taɓa jin daɗin zaman gidan nan ba daga yau. Idan kina gadaran Zahraddin na son ki ne har kike haka kin zame masa ƙarfin ƙafa, to ki sani ni uwarsa ce. Idan na ga dama a yau zan sa ya sauwaƙe miki, kuma ke da shi har abada, daga ke har shi duk abin da ya mallaka ba a ƙarƙashin ki suke ba, a ƙarƙashin iko na suke. Zaharaddin yana baya yana jin Hajiya taraf sai ba laifinta ba ne. Kuwa ta sa hannu ta make shi ta bayan hannu da sauri, bai sake magana ba saboda yadda ta make shi da bayan hannu. Hajiya ta ci gaba da cewa, "Ka kiyaye ni kai ma. To ina so ka sani daga yau idan so kake kai zaman lafiya a gidan nan, dole kai abin da nake so. Aisha kuma daga yau tunda har ya kasance haka, za ki san wace ce ni, tunda ke kika zaɓi haka. Duk abin da kuke yi kuke yi ma Zainab na danne mata haƙƙi da kuke da duk wulaƙancin da kuke mata, ina sane. Kun ɗauka bana jin ku ne? Ina kau da kai ne, kuma har yau ba ta taɓa faɗa mini ba." Ta juyo kan Zaharaddin, "Kai kuma ka ci gaba da abin da kake duk lokacin da kake haka. Shiga da fitanka gidan nan, kar ka mance fa ina ganin ka. Ku biyar ne yanzu a duniya Allah ya ban. Tunda kuka taso babu wanda ya taɓa jin kanku saboda haka ko? To ina so ka sani, saboda duk abin da kake Ka kasance ka taso cikin ladabi da biyayya da kuma kyautata wa iyayenka, amma tun da Aisha ta shiga rayuwarka ka lalace. Ba zan ce ka saki Aisha ba. Ina so ka sani abu guda ɗaya da ya rage ma Aisha a gidan nan. Ni na san me zan yi, kuma ka sani Aisha da Zainab duka matanka ne, babu wadda za ka sake daga ciki. Ba zan maka kuma mugun baki ba, amma kuma raina ya ɓaci na ƙarshe matuƙa a yau. Kuma ka jira hukuncin da zan yi. Ta juya gun Zainab da take tsaye ta ce, wuce mu tafi. Suka bar ɗakin. Suna fita Aisha ta sa kuka. Zaharaddin ya zo rungume ta yana ba ta haƙuri. Ki yi haƙuri, kin gani ko Aisha, ki haƙuri, da ka sanar da su ai duk da haka bai faru ba. Washe gari ta sai gida mai jego suka sha hiransu. Bayan sun gama komai ne da yamma, kwana 2 da haihuwar Aisha, kanwar babarta ta zo daga ƙauye take taya ta aiki saboda Zainab ta ki ko da ma cokali ta ɗaga. Ubaida kuma kullum tana zuwa saboda Zaharaddin kafin ya je masallaci yake haɗa mata ruwan zafi ya mata komai. Duk wani abin da ake babu abin da Zainab ta yi ko Aisha. Haka suka kasance tamkar menene zinari, kayan bebi, riguna, menene. Ita kuwa haka suka kasance. Ko a jikinta Zainab bai dame ta ba. Ranar suna yarinya ta ce suna Laila, wato sunan Hajiya, Hajiya kenan maman Zaharaddin. Dangin Aisha na birni da na ƙauye suka zo. Minti minti da minti Aisha sai ta canza kaya, ita da bebi da uban bebi. Hotuna kuwa ba a magana. Tunda Zainab ta ga haka tana zaune a ɗaki, ta san lallai yan uwan Zaharaddin da suka shigo mata suna ta hira. Da yamma kowa ya watse a gurguje. Da Allah ku yi min uzuri, mu je zuwa a cikin littafi. Ana gama suna Zaharaddin ya miƙe, da yake dama Aisha ba ita ce da kwana ba. Ganin yadda kawai gaba ɗaya ke ne yasa ya kasa tsaye ya kasa zaune. Hakan ba su yi musu ba, ya haɗa kayanta. Zaharaddin ya haɗa mata komai da 19 ta arziki akan wai za ta tafi goyon gida. Bayan tafiyar ta Zaharaddin ya koma duk abin da ya kamata. Cikin dare ko reno suke, Aisha bacci take ganin bebi ta yi bacci. Zaharaddin ya shimfiɗe ta ya kwanta. Ashe baccin yana nan a wani irin yanayi ne, sai kawai wani yanayi da yarinyar ta tashi har ta sankare ba su sani ba. Gaba ɗaya sanyi da ya kama ta, sanyin AC, har yarinya ta sandare ba su sani ba. Sai asuba ta farka. Tana farkawa kan yarinya ta koma. Lokacin da ta ɗauke ta bata motsi, da sauri ta tada Zaharaddin. Lokacin da ya ɗauke ta kallo ɗaya mata ya gane lallai yarinyar nan bata dare. Da cewa garin ya Aisha aka ya faru, garin ya bata da rai ba, me kake faɗa ne Zaharaddin? Bata da rai. Ya sure ta a guje gun Hajiya. Aisha ta sa ihu take ta faɗi ƙasa somammiya. Inda nake cewa muna nan a littafin Aure Ibada. A gurguje ba tare da ɓata lokaci bai shige ɗakin Hajiya a birkice. Ta tashi daga bacci tare da faɗin, Zaharaddin lafiya? Ya miƙa mata bebi ba tare da ya ce komai ba. Hajiya ta amshe ta daga babu wani abu, kawai ta sa salati ta shafe mata fuska. Ta mutu ai, ta mutu ko Hajiya? Allah ya yi wa Laila cikawa. Zaharaddin sai haƙuri. Yana salati jikinsa na rawa. Miƙe Hajiya ta ce mu tafi. Ɗakin Aisha suka koma, suna zuwa suka ganta a kwance a ƙasa sai birgima take tana ihu. Shigowar ta ma ba su sani ba. Suka je gefen gado aka shimfiɗa gawar ɗin, sannan ta fita. Tana fita da sauri Zaharaddin ya kan Aisha ya rungume ta yana ba ta haƙuri. Rarrafawa ta je gun gawar ta buɗe, ta sake fashewa da kuka. Rungumar ta ta riƙe gawan tana kuka. Hajiya ta je ɗakin Alhaji ta sanar da shi abin da ke faruwa. Kawai ya je ta da su Shamsuddin suka fito falo. Zainab da take bacci hayaniyar mutane ne ta da ita ta leko, ta sa hijabi ta fito. Ganin Hajiya ne a ɗakin Aisha yasa ita ma ta shiga. Tana shiga ta ga Aisha da Zaharaddin na kuka, yasa ta tsorata. Da sauri ta je inda suke. Ganin haka ne gawan yasa ta sai salati ta sanar wa Ubangiji. Hajiya ta sa ta ɗauki bebi za ta shige da ita toilet da sauri. Zainab ta ce, a'a Hajiya, me yasa kika ce a'a? A yi mata a ɗaki, ina ga zai fi kyau saboda yarinya ce. To shikenan. Ta shige toilet ta ɗebo ruwa mai tsarki da tsafta, aka zo aka yi mata duk abin da za a yi a bedroom ɗin, haɗe da ce ina zuwa, ina zuwa. Ta koma ɗaki ta ɗauko turare da ruwan Zamzam ta da take bawa Islaha. Har za ta fita Islaha ta farka tana kuka. Ɗaukan da ta yi suka taho tare, ta miƙa wa Shamsuddin ita ta yi ɗakin Aisha. Za su fara wanka Hajiya ta ce Zaharaddin ya je falo. Zainab da kanta ta yi wa bebi wanka tare da shirya ta. Hajiya na zaune. Bayan ta gama ta shimfiɗe ta, ya Shamsuddin ya kira Hajiya miƙa mata Islaha saboda za su tafi masallaci don asuba ne lokacin.
Hajiya ma ta je ta yi sallah. Zainab kuwa na zaune da gawa, ganin Islaha da za ta dame ta ne da kuka ya sa ta goye ta. Bayan sun dawo ne suka yi komai, aka ɗauko Laila tana cewa Aisha da ke zaune gefe, ku yi sallama da ita. Aisha, na'am. Laila ta kankame ta tana kuka, ba za ta iya jurewa ba ne yasa Zainab ta fisge ta ta miƙe wa yayin da suke tsaye a bakin ƙofa. Ihu ta sa tana kuka. Bayan sun tafi ne Zainab ta hauta da faɗa, me yasa kike abu kamar wata ba musulma ba ne? Yana da kyau fa ki fara hakan ɗin. Yana da kyau ki sani ba yau kika fara ganin mutuwa ba, wadda ke ma kanki bai za ki wuce lokaci ba. Amma kina irin wannan kuka haka, me yasa kike haka? Banza ta yi bata tanka mata ba. Yanzu Aisha, ba za ki shiru ki daina kukan ba saboda Allah? Haba da Allah, kamar baki da ilimi, me yasa kike haka ne? Wannan aiki na jahilai ne, ba daidai ba ne, ki bar shi. Shigowar Hajiya ne yasa ta katse, kin dawo har sun tafi da ita? Eh to Allah ya ji kanta, ni zan koma ciki. Hajiya na fita Zainab ita ma ta fita ta je ta yi sallah. Da safe duk ƴan uwan Aisha suka zo, duk abin da ya kamata, ƙannen babanta da ƴan uwanta da waye duka suka zo, sai da aka yi uku har lokacin Zaharaddin ya dawo ɗakin Aisha. Tana kwance, ƙwalla ne kawai take yi, kukan da take ne yasa ƙari saukanta ya ɗago ta ya rungume ta. Ganin yadda take ne ta ba shi tausayi ba kaɗan ba. Hajiya ta tafi kenan fa, yanzu ya na rasa ta kenan Zaharaddin, na shiga uku Zaharaddin. Haba dan Allah ki daina irin wannan yanayin mana, wannan kukan haka ya isa. Rungumar ta yi ta baya, haka suka ci gaba da haƙuri. Zaharaddin ya da masallaci, ɗakin Hajiya ya je gaida ita. Bayan sun gaisa ya jima suna hira, ya miƙe zai fita. Hajiya ta ce Zaharaddin ya ce na'am. Na ce me zai hana a cikin kayan da kuka saya na takwarata, tun daga yadda Allah ya yi ikonsa, ku ɗauki kayan nan da ku keken da duk wani abu a bawa Islaha saboda ragowar wasu kaya, tun da na ga kun sayi kaya da yawa kuma yanzu ba ta nan. Ki bari kawai Hajiya, idan na samu kuɗi sai a saya mata nata ita ma. Kullum aikinka kenan ko akan Zainab da yaranta, baka da kuɗi shikenan ka kyauta. Ba haka ba ne Hajiya, har kar Aisha ta gana ya haka ne kawai na ɗauka na ba wa Alhaji Zainab, ba za ta ji daɗi ba. Shikenan, tun daga azumi ƙanwar uwarka ce ko? Ga azumi ƙanwar uwarka kuwa, bare ka ce haka ko? To ka kyauta. Fita kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Tun da Akbar ya fara samun sauƙi, ya fara samun ƙafa, yake zuwa gun mamansa. Haka yau ma da yake Zaharaddin tun da Aisha ta haihu a ɗakin ta yake kwana, da safe idan ya gama ya leƙa ɗakin Zainab. Haka ya kasance yake fita. Zai fita Akbar ya je ya riƙe baban shi, ya ɗauke shi zai nufi ɗakin Aisha. Suna shiga Zaharaddin ya ce Aisha na'am. Haɗo mini ti na sha, yunwa nake ji. Ta ce to. Ta fita zuwa kicin ta haɗa mishi ta kawo. Zaharaddin ya fara sha. Abba na zaune gabansa, ya kusa shanyewa ya miƙa masa, ya karɓa. Za ka sha ne? To bari na baka ko. Har ya ɗauki cokali zai fara bashi kenan Aisha ta ce haba Zaharaddin, me kake haka? Kana ci kana bashi? Wannan ai sai ya koyi kwaɗayi, ko ina ya je in ya ga ana cin abu zai nemi a bashi. Ki bari na bashi ko ma kaɗan ne. Ba za ka bashi ba wallahi. Kin ga kuka ba zai yi, ba kuka zai ba, yayi kukan jini. Zaharaddin ya kai wa Akbar tiya baki. Aisha ta zo ta fisge kofin nan. Yana ganin haka ya sa kuka. Zaharaddin ya ce kina gani ko? Ta ce na ga me? Wani irin abu ne wannan, yunwa yake ji fa, ki bar ka kai shi uwar shi ta bashi mana. Tana magana ne haɗe da zunguro baki. Akbar kuwa kuka yake yi tamkar mai ganin haka ne sa ta ɗauke shi ta fitar da shi waje, a bakin ƙofa ta ajiye shi ta rufe ƙofa. Zainab na fitowa daga ɗaki ta ɗauke shi. Ɗaukar Abba kawai ta Zainab ta juya suka koma haɗe da cizon yatsa. Bayan kwana biyu ne Zainab take zaune ɗaki ita da yara suna wasa, sai ga kiran Inna ya shigo. Da sauri ta ɗaga cikin girmamawa ta gaida ita. Bayan sun gaisa ne ta ce mata albishir goro Inna, kin san me? A'a sai kin faɗa. Amma fa za a ban tukuici. Eh zan bayar tukunna. To abbanki ne ya biya miki aikin hajji, zaki tafi. Ihu ta sa tare da murna tana godiya sosai suka yi sallama. Da yamma lokacin da Zaharaddin ya dawo kasuwa yana ɗakinta, ta yi tunanin yadda ta ji muryansa shigowa, yana shigowa muryarsa. Zainab ta zauna a bakin gado tana jiransa. Ya je ɗakin Aisha suka yi hira. Bayan sun gama ne har ta gaji bai shigo ba, bacci ya ɗauke ta, ya shigo ɗakin ɗin har sai ƙarfe 1 sannan ya shigo. Tana jin shigowar shi amma bai sa ta nuna ta wani abu ba, kwanciyarta kawai ta yi. Saboda haka ya riga ya yi wankan shi ɗakin Aisha kawai bacci da safe ya tafi masallaci. Bayan an yi komai ne da safe ta sanar da shi maganar Hajji. Shiru ya yi Sai da ta ƙare ya ce, to ki yi haƙuri, ba za ki ba. Da sauri ta miƙe daga duken da take a gabansa ta, me kace? Cewa ne ba za ki je ba. Saboda me? Saboda ni na isa da ke. To shikenan. Abinda ta ce masa kenan, ta fita ba tare da ta sake magana ba, ta je ɗakin Hajiya. A ladabce ta gaishe ta tana ƙwalla. Hajiya ta ce, me ya faru? Zainab tana kuka ta faɗa wa Hajiya yadda suka da Zaharaddin. Hakan kuka yi? To shikenan. Wayarta ta ɗauka ta kira shi. Yana ganin namban Hajiya ya ɗaga kawai da sallama, ka zo, ina son ganin ka. Ya miƙe ya ɗakin Hajiya, yana shiga zai duka gaishe ta. Ya kuka yi da Zainab? Maganar Hajji ne kuma na ce ba yanzu ba. Saboda me? Saboda akwai abin da nake shirya, na gama zan biya musu ita da Aisha su tafi tare. Ba zai yiwu ba, ka bari ta yi tafiyarta, in ta dawo inda gaske kake yi kana da niyan biya mata sai ka biya mata, in ta koma na biyu ta fannin ka daban, na babanta ma daban. Hajiya, ta bari na biya musu. To ba zai yiwu ba. Dama dole sai ka biya mata ne? Dole za ta je na babanta da biya mata. To ni gaskiya gaskiya me? Don ubanka ina magana kana magana. Yarinya ne ƙarama, kada wani abu ya zo ya same ta. Babu abin da zai dame ta, idan ma mutuwa ta yi Allah ya ji kanta, amma tafiya kuma babu fashi. Kafin ka je kasuwa ka biya gidan Alhaji Musa, ka je ka musu godiya. Umarni nake baka. Ya amsa da to ya fice a zuciyar shi kuma ya ce, wallahi babu inda zani. Zainab da take biye da shi bata matanka ba, da yake a ƙurarren lokaci ne yasa Zainab ta fara shiri na zuwa training, dan ma Allah ya sa tana da ilimin addini sosai, haka yasa bata sha wuya ba. Kwana ya rage kaɗan su tashi, tana kicin tana aiki. Zaharaddin ya zo falo, kallon TV na bol yake, ya samu Aisha ya tana matsala, yasa zai fito falo. Yana cikin kallo ne Islaha ta rarrafo ta zo daga wurin da wurin babanta, hakan yasa ta nufo gunsa. Tana isa kuwa da sauri ta sa hannu za ta kama shi. Aisha da take gefe ta riƙe ta tare da faɗin, dalla dakata. Shi ma Zaharaddin hannu ya miƙe zai ɗauke ta, Aisha ta hana shi. Islaha na so ta je gun babanta amma an hana, haka yasa ta fashe da kuka. Zaharaddin ya ce, miƙo mini ita mana. Ba za ka ɗauke ta ba, ba ka ganin farin kaya ne a jikinka, ai za ta ɓata. Mene kike faɗa haka ne? Kawai ka bari ta je mamanta ta zo ta ɗauke ta. Zainab na jin haka ta zo ta ɗauki yarinyar ta cewa, Allah sarki, banza, yar iska, dabba, jaka wadda bata san darajar yaro ba. To ta Allah ba taki ba, kuma baki isa ki raba su da ubansu ba, wallahi kin yi kaɗan, jahilar banza. Shiru tai bata tanka ba. Zaharaddin ne kawai ya ga haka tun kafin ma wani abu ya ce, ki bar nan kafin raina ya ɓaci. Ta koma kicin ta ci gaba da aikinta. Ana ya gobe za su tashi, ta haɗa kayanta da na yara gaba ɗaya ta kai su gin inna. Ganin haka ne Hajiya bata tambayi dalilin haka ba. Washe gari kawai ta je ɗaki tana kuka, ta yi sallah da Hajiya. Kuka ta yi sosai tare da fatan aiki cikin sa'a, sannan ta fito suka yi sallama da Aisha. Ita ko Aisha da take tsaye tana yamutsa baki domin ko a jikinta haka ta kasance. Zaharaddin ne ya ɗauke ta a mota. Haushi ya gama kama shi, da ƙyar Hajiya ta lallaɓa shi sai ya raka Zainab har airport. Tana fitowa suka tafi. Kafin su isa inna tuni da abbanta sun shiga gun. Tana zuwa kawai a ta shige, ganin an zo kanta ne kawai babu wani abu. Zaharaddin ko mai gani da sauri ya je rungume ta a jikinsa na wasu mintuna sannan ya sake ta. Sai da suka ta ya ga tashin su ya koma ya kama hanya. To shikenan. Kada dai ku manta muna nan a littafin Aure Ibada Ne, littafi na 10, babi na 2. Da Allah ku yi haƙuri da wannan shafi da muka shigo, kasancewar kun ji shi yana tafiya a slow a slow. Labarin ne gaba ɗaya ya fara rikitarwa, kuma fa labari yanzu aka fara. Mai yiwuwa labarin zai iya kai mu 18 ko kuma 20. Don haka nake cewa yau kan dai ɗan Salma zai dawo bayana, yayin da Sadiq ma zai dawo baya. Iyakacin su dai dama 10 ne, ina ga daga 15, 16 ko 17, 18 ne, to ne zan rufe 20. Ɗan Hamza ke muku fatan kairi. Mu je zuwa a cikin littafin ɗin babi na 2, Aure Ibada Ne, littafin Maman Usman. To alhamdulillah, mu je zuwa ci gaba da labarin Aure Ibada Ne, littafi na 10, inda za mu shiga babi na 3 yanzu a cikin labarin. Kun ji dai ƙarshen babi na biyun inda ya kaya. To a halin yanzu mu je zuwa a cikin babi na ukun don jin yadda za ta kasance. Zaharaddin na dawowa gida, Aisha na kwance da gingine kamar mai bacci, amma ba bacci take ba.
Da sallama ya shiga ɗakin, bata amsa ba yasa ya ɗauka bacci take. Fuskan nan ya ga idanunta biyu, ce ya haye jikinta yana faɗin, "My wife, tunanin me kike?" Dan nauyin ajiyar zuciya ta ce, "Babu komai." "Babu komai shine kika faɗa duniyar tunani haka? Akwai abin da ke damun ki ne ba za ki sanar da ni ba?" "Babu komai." Aisha kenan, ne fa mijinki ne, me yasa kike ɓoye min matsalolinki? A yadda na ɗauka ne da ke abu ɗaya ne, me yasa za ki ɓoye mini? Na ga kamar kina tare da matsala. Ba ki yarda da ni ba ne? La Zaharaddin kenan, ba haka ba ne. To menene? Babu komai, ban yarda ba. Kin ga, ɗago fuskanki. Ta ɗago tana kallon sa. Aisha, na'am, kalle ni. Idanu ya zuba mata yana kallon ta. A hankali ta ɗago fuska tana kallon shi. Har yanzu da ya kamo haɓarta sannan ya ce, "Kina so na?" Shiru ta ba tare da ta ce wani abu ba, ta zuba masa ido. Dafe dafe ta yi yana kallon ta. Da ke nake fa, ki ban amsa. Kai ta ɗaga masa alamar e ko ke fa. Idan da gaske kina so na, to ki faɗa mini me ke damun ki. Shiru ta sai kawai ƙwalla da suka fara zubawa. Subhanallahi, me ke faruwa ne? Ki faɗa mini mana. Hannu ya sa yana share mata. Rungumar ta yake tambayar ta cikin kuka ta ce, maganar dama maganar haihuwa ne. Haihuwa kuma Aisha? Eh. Haba Aisha, banda abinki, kwata kwata watan ki nawa ne da haihuwa? Abinda ko warkewa baki ba. Wani irin warkewa kuma? Abinda wata rana, abinda wata na wata na 3 kenan fa yanzu. To ya kike so ai? Asibiti nake so kawai mu koma a duba ni. Asibiti kuma? Eh, shikenan, ki shirya mu je. Murna ta yi tare da rungumarsa. A ranar da ya Zaharaddin bai fita kasuwa ba sai bayan azahar. Washe gari da suka je asibiti, duk da cewa ya ba za ta iya ci gaba da haihuwa ba tare za ta iya ci gaba kai ba tare da wani matsala ba. Nan suka dawo gida. Zainab dai sai da suka sauka Saudi Arabia innarta ta fara kira suka gaisa, sannan ta kira abbanta. Bayan sun gaisa ne ta kira abban Zaharaddin da kuma Hajiya, inda yana zaune ne da Aisha suna hira, sai ga kiran Zainab ya shigo. Ganin bakon nan ba ne yasa bai ɗauka ba. Zainab ne ta kira, ta kira fi 5 minutes call bai ɗaga ba. Kawai sai haka ta kira Hajiya, suka gaisa suka yi sallama. Zaharaddin kuwa lokacin da suka gaisa da Hajiya sun gaisa ne take cewa, Zainab ta kira mu ne mun gaisa. Da sauri ya ce, ni ma ta kira ne. Allah sarki, to Allah ya taimaka, amin. Zaharaddin ya miƙe. Hajiya ta ce, Zaharaddin, zo nan, ko da saƙo ne, zuwa gobe ka samu lokaci ka je ka duba yaran nan, ko da safe ko ma yaushe ne. Yaran nan kuma Hajiya? Eh mana. To Allah ya kai mu, amin. Ina gaya maka fa, kada ka kuskura ka tafi haka ka je hannu banza, kuma gobe gobe nake so ka tafi musu da wani abin taɓawa. Ba damuwa Hajiya. Yana fita ko ya shiga ɗakin Aisha ce. Aisha ta ce, na'am. Baƙuwar namban da ake ta kira na ɗazu Zainab ce. Kallon banza ta yi masa tare da cewar, to ina ruwana da Zainab? Lokacin ya riga ya juya mata baya. Allah sarki Zainab kawai ya ce. Allah sarki Aisha ta yi banza da shi, duk da dai sarkin Allah sarkin da ya ce ba bai sa Zaharaddin tunanin kiranta ba. Ita ma da take can tun daga nan bata sake kiran shi ba, haka ta kasance sai dai ta kira Hajiya ko Abba su gaisa. Tunda Zainab ta sauka ƙasa mai tsarki, duk inda ta je babu abin da take sai ibada da addu'a kawai akan Allah ya ɗora ta akan mai gidanta, ya sa mata soyayyarsa a zuciyarsa, soyayyar ta kai a zuciyarsa. Bayan kwana 2 da tafiyar Zainab, Hajiya ta kira Zaharaddin ya kai ta gidansu Zainab. Take gabansa ya mugun faɗuwa, saboda tun da Zainab ta bar ƙasan bai taɓa leƙa su ba, balle ya san halin da suke ciki. Bayan Hajiya ta shirya ne suka zo. Aisha haɗe da kwaɗawa Zaharaddin kira, yana jin kiran Hajiya ne yasa ya fito har ƙasa ya duka. Hajiya ma ta gaishe ta. Manyan gari, ko leƙowa ciki baki yi ko saboda kina jin kunyar hira da ni? Ba ga ƙannen mijinki ba, in ni kina jin kunyar hira da ni? Tarab Zaharaddin ya ce, Hajiya kullum abin da nake faɗa mata kenan ba ta ji. Shi kenan, ƙila zama gu ɗaya ne kawai yake baya damun ki ne ko? Alhamdulillah, mu je zuwa a cikin littafin ɗin babi na 3 kuma babi na ƙarshe cikin littafi na 10 don jin yadda za ta kasance. Tarab Zaharaddin ce, wallahi Hajiya kullum abin da nake faɗa kenan. To mun wuce nan. Suna fita Hajiya ta ce, to mu je kasuwa mu yi sayayya mu ƙarisa gida. Wani supermarket da ke su, Hajiya da kanta ta zaɓi abin da take so wadda ta san yara za su yi sha'awa. Kaya sosai ta ɗiba musu. Zaharaddin ya biya kuɗi suka yi mota zuwa gidansu Zainab. Suna fakin suka yi sallama. Jin sallama ne yasa Hajiya Maryam, wato maman Zainab, ta fito. Ganin Hajiya ne yasa ta koma da sauri ta faɗa wa Inna Hulera. Da fara'a ta fito ta tarbe su. Hajiya Maryam hijabi ta sa ta fito suka gaisa ta koma ciki, inda Inna ta je ta kawo musu abin da ya kamata ta koma ta ɗauko yara suka fito. Ta ce, Akbar gashi. Hajiya yana ganin Hajiya a guje tafi ya rungume ta, ita kuma Islaha gun Zaharaddin ta nufa. Inna na ganin haka ta miƙa wa Zaharaddin Islaha cikin Cikin jin kunya Zaharaddin ya amshi Islaha yana murmushi. Ita ma Hajiya ta duƙar da kai ta ɗauki Akbar tana masa wasa. Suna haka suna ta hira, sannan Hajiya ta ce to za su tafi. Ɗaukan Akbar kawai ta yi. Ita ko Islaha ganin Zaharaddin yana da niyyar ɗaukan ta ne ta sa kuka ta maƙale jikin baba, jikin abbanta. Duk dariya suka sa. Zaharaddin kuwa da ke ɗauko da ita kunya ne ya kama shi, saboda kunya ma kasa magana yi ba man juyi, murmushi kawai yake yi ganin yanayin ne. Murmushi kawai yake yi ganin ta ƙara maƙalewa ne ya sa shi ya riƙe, tana riƙe da rigan shi hannu bibbiyu tana kuka. Bambare ta yi daga jikinsa yana miƙa wa Hajiya sannan ya fita. Dariya suka sa ita ma Hajiya miƙiya ta yi tare da miƙawa Akbar abin da suka kawo suka yi sallama da ke tsaye ɗaga mata hannu yake alamar sallama. Suna tafiya Hajiya ta ce wa Zaharaddin, Allah sarki, tsakanin ɗa da mahaifi kenan. Menene kuma Hajiya? Wani irin daɗi ne ya rinka na ji lokacin da yaran nan suke kuka, ko dai mu koma mu ɗauko ta ne kawai. Zaharaddin bai tanka ba. Zaharaddin, baka ji ni ba ne? Kawai sai ya ɗauko wani zance. Daga nan Hajiya ta fahimci kunya ne ya kama shi irin na Hausa Fulani. Dama duk wanda ya san Hausa Fulani to lallai kan amsan su da kara da alkunya haɗe da girmama na gaba da su. Haka al'amarin yake, Hausa mai ban haushi. Ita ma da ta gano haka bata sake magana ba. Suna isa gida sai wani hira kawai suka ɗauko. Ranar da za su zauna ne haka za su yi hawan Arfa kuwa. Tana nan a tsaye a gaban Ƙaba ta ɗaga hannunta sama tana ta roƙon Allah bibbiyu, ta ce, ya Allah, ga baiwar ga ta zo da ƙoƙon baranta gare ka. Allah ka fi kowa sanin halin da nake ciki a gidan aure na. Allah kai ka halicce ni, ka halicce ni, ka fi kowa sanin damuwata. Ya Ubangiji Allah, dan tsarkin mulkin ka, dan kaɗai ta kar ka, dan tsarkakakken littafin ka wato Alƙur'ani mai tsarki, dan fiyayyen halittar ka shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ina roƙonka da ka ɗora ni bisa kan mijina, ka sanya masa soyayya ta a zuciyarsa. Allah kada ka bashi ikon da zai wulaƙanta ni. Allah kada ka bashi daman da zai wulaƙanta duk abin halitta. Sarki inda ta ci gaba da addu'a ba kaɗan kaɗan ba, ta yi addu'a wanda ni kaina ɗan Hamza sai da na ji na yi la'asar. Inda a Madina ma addu'a ta yi wadda in na ce zan kawo muku shi abin ba kaɗan kaɗan ba zai ɗauki lokaci. Allah ka fi kowa sanin halin da nake ciki, ka sa ni a cikin jarabawa da dama a zaman aurena. Allah ka bani haƙuri da juriya akan haka. Allah ka ganar da mijina, Allah ka ganar da mijina, ka shiryar min da yarana bisa shiri na addinin Musulunci. Allah na yi tawassali da sunayenka tsarkaka, Allahu Ar-Rahmanu Al-Muminu Al-Muhaiminu, Allah sarki, Al-Quddusu, Allah Rabbul Izzati. Allah ka fi kowa sanin matsalan da nake ciki. Allah ka fi san halin da nake ciki. Inna ma amru iza arada lahu yakunu lahu kun fayakun. Allah sarki. Zainab ta jima tana addu'a sannan ta shafa. A Madina ma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tsaya ta yi addu'a ba kaɗan ba. To a nan kan gaskiya za ku yi haƙuri domin addu'o'in da yawa. Addu'a dai ta yi tsakaninta da Zaharaddin da kuma Aisha, Allah ya ba su zaman lafiya. Bayan kwana 2 da tafiyar su Aisha asibiti ta samu ciki, wadda ita kanta bata san da ta samu cikin ba, bata ji kowane irin yanayi na hali ba, sai dai yawan tsadar sai dai yawan tsirtar da yawo da take. Da yake Zaharaddin baya so saboda kyama, haka yasa ya je kawai yana mata faɗa akan baya so. Ta yi ƙoƙarin denawa ya gagara. Kawai ya je asibiti inda aka gano asibiti gwajin farko aka gano ciki ne da ita sati 2 zuwa na uku da aka yi kuwa aka gama abin da za a yi. Ta faɗa wa Zaharaddin murna ya saboda daga shi har Aisha sun yi murna. Daga lokacin ya daina matsa mata. Haka ya ci gaba da kula da ita da duk abin da ya kamata. Tun da Zainab ta tafi Zaharaddin bai kira ta ba, ita ma ta daina kiran shi, baya ɗaga wayar ko ta kira shi. Daga nan ta ƙyale. Yau dai kamar wani wadda aka yi ma asiri yana ji ya ji muryarta. Bayan ya fita kasuwa ya yi recharging sosai ya kira ta. Ganin lambar Zaharaddin ne mamaki ya kama ta, saboda kada ma ya tsinke da sallama kawai ta ɗaga. Zaharaddin ya yi ajiyar zuciya tare da fata ya ce, Hajiya ta, da fatan kina lafiya kuma da fatan baki fushi da ni ba.
Dariya Zainab ta yi tare da cewar, fushin me zan yi idan da sabo? Ai na saba da wannan wulaƙancin. Kamar yaya Zainab ɗita? A'a, babu komai, kai dai idan ma ai na yi fushi dole zan haƙura. To don Allah ki yi haƙuri. Wallahi babu wani abu, ta ya ma zan yi fushi da mai gidana? Dariya kawai ya yi shi ma tare da cewar, Zainab ɗita, kai kai kai. Ita ma dariya ta yi ta ce, kana lafiya? Ya gida, ya su Aisha da kuma kasuwa? Duk alhamdulillah, da fatan kina mini addu'a. Wace ce ni da zan je ƙasa mai tsarki ban yi wa mijina addu'a ba su kutum uban ‘ya'yana? Lallai kam, ai da ina dawowa ƙafata za a yanke. Da gaske Allah kuwa, kafi haka, kafi ƙarfin haka a gare ni. Kai, gaskiya na ji daɗi sosai, na gode Zainab ɗita. Allah Ubangiji ya ƙara miki haƙuri da juriya fiye da yadda na san ki da shi. Da dariya kawai ta yi. Yanzu na san kun kammala aiki, wani lokaci za ku dala? Yanzu haka ma a layi muke. Da gaske Zainab? Wallahi kuwa. To ki ce yau ko gobe zan ga amaryata. Dariya kawai ta sake. Yanzu me kike so a miki? Ko ma menene? Ni bana buƙatar komai, abu ɗaya kawai nake buƙata a gunka. Menene kenan? Ka mini addu'a Allah ya dawo da ni lafiya kawai. To da yardan Allah zan miki addu'a Allah ya dawo da ku lafiya. To Allah ya sa haka. Amin Zainab ɗita. Shikenan, yanzu sai kin dawo kenan. Na gode, I love you, I love you too. Sannan suka yi sallama, sannan miƙe Zaharaddin tare da ɗaukan kin mota ya shige ya yi gida kawai. Yana zuwa kai tsaye ɗakin Zainab zai sake ya buɗe. Take ya tuɓe babban rigan shi, ya bar gajeren wando da singileti, ya kwaɓe, ya yi mata aikin komai na ɗakin ta, zanin gado, canza mata waye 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 waye. Aisha na bacci ta ji motsi haka yayi yawa ya sa ta zo ta leƙo. Ganin Zaharaddin ne yake kwaskwarima ya sa ta ta koma ta yi kwanciyar ta, sai da ya gyara ko ina ya wanka kwanta saboda gajiya. Washe gari da asuba sai ga kiran Zainab. A birkice farka, yana duba ya ga namban Zainab ce. Da sauri ya ɗaga tare da cewar, kun iso ne? Ta ce, mun iso, gani nan zuwa. To kawai ta ce, to gani zuwa. Aisha na ji haka ta ja tsaki tare da juya masa baya. Eh giya da ki karata da gulman ki a kishi har na hauka. Ni kin fara bani haushi ma, daga yau ma na canza gwanata. Zainab sai gwanata ba ke ba. Ai kafin ya isa kuwa tuni abbanta ma da inna har sun isa gun, amma Zainab ta ce ba za ta bi su ba, mijinta take jira. Abbanta bai nuna damuwa ba, ya ce babu komai. Zaharaddin na isa ya hango su, ai a guje kawai yana zuwa da gudu Zainab ta taho da gudu, suka rungume juna da murna. Murna ta yi sosai haɗe da jin daɗi yadda mijinta ya nuna damuwa a kanta. Yana riƙe da hannunta suka je suka yi mota. Abba da inna suna kallon su cike da mamaki. Su ma suka shiga mota suka rufa musu baya. Ko ni kaina ɗan Hamza na yi mamaki, ban yi tunanin za su yi haka ba. Cike da ɗoki da murnan ganin matansa ta dawo lafiya baki har kunne. Wa ya ga Audu da Audu. Ita ma ta nuna farin cikinta ba kaɗan ba har suka isa gida. A ci gaba da labarinmu na littafin Aure Ibada Ne, littafi na 10, babi na 3 kuma babi na ƙarshe. Yanzu za mu shiga shafin ƙarshe. Zaharaddin na isa gida, tun daga bakin ƙofa ya shiga falo ya kwaɗa wa Aisha kira. Tana jin muryar Zaharaddin da sauri ta miƙe bakin ƙofa, ganin sa riƙe da kaya niki-niki na Zainab tana ba ya sa ta ja tsaki ta koma ciki ta kwanciyar ta. Ƙarisawa ciki ya zauna ɗakin Zainab, sai da ya ajiye kayan da ke hannunsa ya buɗe ƙofa suka shige ciki. Suna shiga kawai Zainab ta zauna tare da cewa, wash Allah, na gaji. Sannan ya ce, shi kenan, ajiye kayan da ke hannunki. Ya ajiye, fita zai ɗauko mata ruwa da jus. Yana shigowa kuwa ya dawo, Hajiya ta shigo ɗakin. Jin muryar Hajiya ne ya sa Aisha fitowa zuwa ɗaki. Ganin Hajiya ne kawai ya sa ta shigo. Zainab ta miƙe da sauri ta rungume Hajiya tare da rungumar ta, duka suna wani irin yanayi, har ƙasa ta gaishe da Hajiya. Aisha na tsaye tana kallon su. Zainab ta rungume ta, ita ma suka yi wa juna murnar sake haɗuwa. Bayan sun gaisa ne Zainab yana shigo da ruwa kuwa haɗe da ya miƙa mata tare da riƙe ragowar sauran. Hajiya na ganin haka kawai ta fita, ita ma Aisha ta fita zuwa nata ɗakin. Haka Zainab ta tashi ta sha ruwa. Zaharaddin ya zuba mata juice ya ce, tashi tashi da Allah ki sha. Yana kallon ta ce, Zainab, kin yi kyau wallahi, amma kuma kin ɗan rame. Murmushi ta yi tare da cewa, ba dole ba, duka duka wani irin yanayi. Ta duka har ƙasa ta ce, to ina kwana. Murmushi da alamar jin daɗi, kansa ya ƙara girma, an girmama shi haka ya ce, lafiya lau, ya gajiyar hanya? Ta ce, alhamdulillah. Hannunta ya kama ya ɗago ta ya rungume ta a ƙirjinsa, ita ma rungumarsa ta yi ba kaɗan ba. Sun fi minti 10 a haka babu wanda ya komo sai suna shakar numfashin juna. Sallamar ƙanin Zainab ne ya katse su, da sauri suka sake juna. Suna shigowa bayan sun gaisa ne Zahraddin ya fita ya ba su gu Yana fita Zainab ta ɗauki Akbar ta rungume Islaha, tana ganin haka ta ƙanƙame mamanta. Dariya Zainab ta yi tare da ɗaukar ta ita ma, har suka zauna suna ta hira. Da yamma Zaharaddin ya fita, ganin rana ya yi kiran Zainab a waya, ya tambaye ta me za ta ce ya siyo mata. Ka bar shi kawai, haba da Allah, ai inna ta kawo mana abinci. To shi kenan, suka yi sallama. Haka suka kasance za su koma gida suka ci abinci. Ta ce kada a bar yaran nan ma. Zainab bata nuna wani abu ba bare ta yi musu. Aka koma da su. Zaharaddin na dawowa daga kasuwa, shi da Abba da su ya Shamsuddin suka biyo falo. Su Zaharaddin su dukansu har da Abba. Zaharaddin ya shiga ya kira Zainab ta fito, suka gaisa, sannan ta koma ciki. Bayan an gama ne kawai nake ji inda aka gama komai, shigo musu da duk abin da ya kamata. Bayan ya yi duk abin da zai yi kenan, Zainab ta ce ya kama mata jakar nan da ta da shi, ya kama mata, suka kwance. Sai da ta je ta rufe komai, ta rufe, yana rufe da ki ne, ta zo ta buɗe kayan nan da yake ciki na maza da na mata, ta fito da su, ta ce ya zaɓi wanda ya masa. Haka Zaharaddin ya zaɓa, sai da ya zaɓi kala shida, sannan ya ce ga waɗanda suka mishi. Ta ce to ai wannan mai sauƙi ne, an gama komai, idan akwai wadda kake so ka ƙara ma ka duba. Wannan ma ya isa haka, na gode sosai, na gode. To shikenan. Hannu ta sa ta ɗauko jakar nan, agogon zinare, ta ce to ga wannan kuma tare da takalmi, wannan naka ne. Murna yayi sosai da godiya. Ta cire jallabiya biyu, ta ce ga wannan a ba ma ya Shamsuddin. Na mata kuma guda biyu, Amatullah da Amatul Rahman ne. Hajiya ita ma nata kala biyu tare da hijabi, shi ma Abba kala biyu aka bashi da darduma. Zaharaddin yayi murna sosai. Zainab ta sake cire kala biyu da jallabiya, ta ce wannan kuma na Aisha ne da mamarta. Bayan ta gama ne ya sake taimaka mata mai da sauran, sannan ya ce su je su yi wanka. Sai da suka yi komai, Zainab ta ce Zaharaddin ya yi mata wanka. Sai da ya yi mata wanka, sannan shi ma ya yi wanka. Ta yunƙura za ta ɗauko tawul ta ɗaura, Zaharaddin ya hana ta. Sai da ya gama sannan ya ɗauko ya ɗaura mata, shi ma ya ɗaura, ya rungume ta. Ƙarshe ma ɗaukar ta ya kawai sai zuwa ba bedroom. Allah sarki. Muna nan dai a littafin Aure Ibada, littafi na 10, babi na ƙarshe. To alhamdulillah, mu je zuwa a babi na ƙarshe kuma shafin ƙarshe. Allah sarki. Amma kafin mu wuce zan ɗan yi tsokaci. Ina masu cewa a labarin nan Zainab ba ta da zuciya, wai ba ta yi hakan ba? Kai kai, to gaskiya tunaninku ba haka yake ba. Abin da nake so ku fahimta shine a zamantakewar rayuwar aure akwai tausayi da jin ƙai da yafiya da kuma rauni. Duk yadda namiji ya kai ga cutar da matansa, mace tana da matuƙar raunin da ba za ta iya cutar da mijinta ba, in dai har ba wani ƙiyayya ne ya tsanani ba. Idan ko ya kasance ta ce za ta rama, to tabbas wata ranar ɗin kuma za ta rama. Don haka ni ban na gani Zainab ta yi ƙoƙari a labarin nan. Tsakanin mata da miji aka ce sai Allah. Yau dai kam Zaharaddin na maƙale da Zainabansa, ko sallan asuba bai je ba, sai da ma gari ya waye suka tashi suka yi sallah. Hakan ya kasance bayan da suka yi sallah ne ma kai tsaye kawai suna idarwa ya ɗauki ledar da kayan Zainab ta kawo nan ne, sai da ya fara shiga ɗakin Hajiya sun gaisa, miƙa mata, ya ce Zainab ta ce a baki, sannan ya bata na su yaya da sun Amatullah haɗe da na Abba. Hajiya ta yi murna sosai tare da sa mata albarka. Miƙewa ya je ɗakin Aisha tana kwance, da sallama tamkar ba za ta amsa ba. Ya ce gimbiya ta kenan, an tashi lafiya? Wani uban harara ta watsa masa, ta ce kalau. Bai tanka ba, ya ce to ga kaya nan daga Zainab a ka miki. Dan a yadda ya ganta nan ya san da magana bakinta. Ɗakin Zainab kawai ya koma, bai bata daman magana ba. Ta ce da magana ya ƙyale ta. Ya da kenan Zainab ta miƙe za ta fita. Ina kuma za ki? Ta ce ina zuwa, abin breakfast zan haɗa maka. Ya ce a'a a'a, bar shi da Allah, dawo, ina buƙatar mu kasance tare, zo mu kwanta. Bata yi masa musu ba, ta bi umarnin shi suka kwanta. Duk gajiyan da ta dawo da shi hakan bai hana ta bashi haƙƙinsa ba. Sai da ya gamsu dan kanshi ya ce ya gamsu, ba ta yi masa ƙorafi ba. Bayan kwana 2 ne ganin ba a dawo mata da yara ba, Zaharaddin ya ce ta je ta kwaso masa yaransa. Ba ta yi masa musu ba, ta shirya kawai. Lokacin da zai tafi kasuwa ya sauke ta a gida, sai kuma ta jira shi ya dawo daga kasuwa ya biyo ya ɗauke ta. Bayan hakan ko ta ce ta shirya suka fita. Sai da Zainab ta shiga ta sallami Aisha suka fita, ba yabo ba fallasa a fuskan nan sai wani abu dai. Tun daga lokacin Aisha da ta ga Zaharaddin ya canza mata, saboda lokacin da ya shigo duba ta in ya dawo daga kasuwa ko zama baya yi bare su yi hiran da suka saba, haka zai wuce.
Idan Zainab ce da girki, idan kuma Aisha ce, to duk haka abin yake. Ganin haka ne yasa Aisha ta daure ta ce da Zaharaddin duk yadda ya kai ga sha'awarta haka yake haƙuri. Duk ranar da ya ga ba zai iya haƙuri ba, ko da ƙarfi ne sai ya yi abin da zai yi da ita. Hakan yake mata da ƙarfi, kusan kwana take tana masa kuka. Idan ya tambaye ta sai ta ce cikinta ne ke ciwo, shi kuma hankalinsa zai tashi ya kasa zaune ya kasa tsaye. Haka zai kasance ba wani abu. Rayuwarta dai tana kishin ta ga Zaharaddin na mu'amala da wata mace. Haka yasa ta yanke wa kanta shawaran haƙuri, ba za ta ƙara bari wani abu ya shiga tsakaninsu ba. Shi yasa duk ranar girkinta za ta naɗe kawai ta ce ba ta da lafiya. Zaharaddin kuwa da ya ga haka a rayuwarsa baya so ya ga Aisha a damuwa, balle ya takura mata da kansa. Haka yasa ya ce zai haƙuri ya ƙyale ta, baya iyawa, shi ma da kansa ya rasa dalili. Idan kuwa ya roƙe ta har ya gaji ba za ta yi abu ba, sai dai da ƙarfi ya biya buƙatarsa, idan ya so da safe ya bata haƙuri. Kaji zancen banza. A ɓangaren Zainab ko tun da ta ga haka duk ranar girkin ta Zaharaddin baya ɗaga mata ƙafa. Hakan ya sa ta tambaye sa unguwa gidansu. Me zaki? Akwai wasu kaya da zan amso ne, na mance ban zo da su ba ranar da na ɗauko su Abba. A'a, gaskiya ba zai yiwu ba, kin gani, ki kira inna kawai ki ce ta ba wa momi ta kawo miki. Mika masa wayar ta yayi, babu komai, ka bar shi kawai, in dai baka amince na je ba, ai inna bata san inda kayan suke ba. To na je, amma idan kin je ba za ki daɗe ba ko? A'a, ba zan daɗe ba, motar haya zan biyo na dawo. Wani mugun kallo da ya mata tare da cewar yaushe muka fara haka da ke? Cikin wasa ta ce Allah ya huci zuciyar mai gidana, ne ma gwada ka na ji abin da zaka ci. To ai kin ji, in ma ban da renin wayo haka kawai sai ki je kina haɗa jiki da wasu garadan banza. Ka wallahi kin ɓata mai rai. Ya miƙe kawai ya tashi ya shige toilet ya shirya ya tafi kasuwa. Sai da ta ga ya shiga wanka sannan ta yi abin da za ta yi sabar wasu na Islaha. Da sauri ta je asibitin da ke kusa da gidan inda ta je ta yi planning ta dawo. Bayan ta dawo ne kawai ta yi wa inna maganar ta haɗa mata magani. Ta ce ke da girki kuma tun a wannan gun inna ta bata wasu abubuwa da ta kamata ta haɗa mata ta sha. Haka ya kasance ta yi komai. Da yamma Zaharaddin ya zo ya ɗauke ta har ciki ya shiga suka gaisa, sai da suka yi komai suka yi sallama ya ɗauki Islaha suka fita zuwa mota. Suna isa gida kawai ɗaki ta shiga. Zaharaddin yana shiga gun Aisha ya duba ta ya mata sai da safe riƙe da Islaha a kafaɗarsa. Banza ta yi da shi sai dariya kawai da ya fice. Sai da ya je har Zainab ta shiga wanka sai ya zauna ya ci gaba da wasa da yarinyar shi. Tana fitowa shi kuma ya shiga nashi wankan. Kafin ya fito ta lallaɓa Islaha ta yi bacci, ita ma kawai ta yi kwalliya na kayan bacci. Yana fitowa ɗaure da tawul, turare ya fesa kawai ya kwanta. Tun daga lokacin sai ya daina matsawa Aisha. Ranar girkinta idan ya lallaɓa ta bata haƙura ba sai ya ƙyale ta, saboda duk tunaninsa maybe ciki ne yake damunta, tunda ya san ba haka take masa ba, kuma gashi yanzu cikinta ya tsufa har ta shiga watan da asibiti suka bata. Shi yasa yanzu duk ranar girkinta sai dai abin da ba za a rasa ba na tsakanin mata da miji. Ita kuwa Zainab kwana kwakwaran musu baya so ya shiga tsakaninsu da ita, sai dai halin yau da gobe da tafi wasan yaro. Su Akbar da Islaha duk wani abu na sha'awa na wasan yara Zaharaddin in ya gani zai kawo musu. Haka ya kasance. Islaha dai ba ta tafiya, yasa Zaharaddin ya saya mata keken koyon tafiya. Zainab na gani haka kullum cikin ƙara gyara kanta take, yasa Zaharaddin baya so ta fita girki, saboda ya san ko da ya zo ɗakin Aisha ba abin da zai samu. Wata safiyar Asabar Aisha da ta tashi da naƙuda, ranar Zaharaddin yana ɗakinta, haka yasa ya kai ta asibiti. Suna isa labour room aka kai ta. Shiru shiru yana sa ido a fito da ita a ce ta haihu, amma shiru har azahar. Ganin haka yasa ya kira Hajiya ya faɗa mata. Ranta ya ɓaci amma babu yadda za ta yi. Haka ta shirya ta ce wa Zainab ta zo su je. Ba ta yi mata musu ba, ba yadda ta yadda dai ai yana da nambanta da zai kira ta ya sanar da ita, amma bai yi haka ba. Hajiya ta ce kina da gaskiya, to ni barin je. Da Hajiya ta isa asibiti duk faɗan da take masa bai tanka ba, haƙuri kawai yake bata, ba yadda ya iya. Ganin haka yasa da sauri kawai in ta yi haƙuri. Aisha da ke labour room bata haihu ba sai da daddare ta samu ta haifi tagwaye, mace da namiji. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To alhamdulillah, kun ji inda labarinmu na littafin Aure Ibada Ne, littafi na 10 ya kaya, kuma mun zo ƙarshe inda duka duka nurse ta fito daga labor room ta zo take sanar da su ta haihu kuma an samu tagwaye.
Suka ce an samu mace da namiji, Allahu akbar, abin da ya ce kenan. Hajiya ma ta ce lallai kam an samu mace da namiji, to masha Allah. To ya mai jegon? Tana nan kalau, za mu iya ganin ta? Eh, za ku iya ganin ta. Hajiya suna shiga ta yi kan yara tana gani. Zaharaddin kuma ya rungume matarsa, ganin abin da yake ne ya sa Hajiya ta daka masa tsawa, ka tashi ka bani guri. Hakan kawai ya daure ya fita yana yi mata murmushi. Ganin yadda Hajiya ta ɗaure fuska ne ya sa shi ya fita. Ta dawo tana gaida Aisha. Zaharaddin yana fita kuwa ya kira umman Aisha ya sanar musu ta haihu. Murna suka yi sosai tare da fatan Allah ya raya. Zainab dai na gida kuma Zaharaddin bai sanar da ita ba, bai kira ta ba. Inda ni kuma ɗan Hamza na tattara ko matsayina nake cewa a nan zan ja birki, sai dai mu haɗu a littafi na gaba, wato littafi na ɗan uwan na ƙarshe. Ba zan dai iya ce littafi na 10 ba, sai dai in ce littafi na ɗaya da ɗaya. Kai, abin sai a hankali. To alhamdulillah, ya makoman su har yanzu? Zainab tana ga kaman komai ya daidaita, ashe da saura. Mu je zuwa a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kawai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Maman Usman. Na bar ku lafiya.